Watan Ramadana ɗaya ne daga cikin watanni na kalandar Musulunci, kuma wata ne mai daraja, mai albarka, wata ne na gafara zunubai, kamar yadda ya tabbata Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce musahabban shi, wata ne wanda Allah yake buɗe ƙofofin rahama da ƙofofin aljanna ciki, ya rufe ƙofofin wuta, ya kuma sa mala'iku su ɗaɗɗaure shaiɗanu, ya kuma saukar da rahmar shi akan bayin shi, ya kuma 'yantar da su daga wuta zuwa aljanna. Shi yasa ake son musulmi ya ribaci lokacin shi ta hanyar karatun Alƙur'ani mai girma, don akwai alaƙa mai ƙarfi tsakanin Ƙur'ani da Ramadana. A ciki Allah mai girma da ɗaukaka ya saukar da Alƙur'ani mai girma daga Lauhul Mahfuz zuwa Baitul Izza, a inda Ƙur'ani ya ta zauwa da guda-guda, kaɗan-kaɗan ga Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce duk wanda ya baiwa wani buɗe baki, za a baka kwatankwacin ladar da aka bashi ba tare da an rage ladar shi da komai ba. Sahabbai suka ce, ya Rasulullah, ba kowanne daga cikinmu yake da ƙarfin baiwa wani buɗe baki. Annabi ya ce ko da madara ƙwarga guda ka bashi, ko ɗan dabino guda ka bashi ya buɗe baki da shi, to irin ladar da aka bashi irin ta za a baka. So yawan sadakoki da kuma kyauta da alheri da shirya wa masu azumi buɗe baki yana daga cikin abubuwan da ake son mutum ya yi ƙoƙari da su a cikin wannan wata mai albarka na Ramadan. Yana daga cikin shiri da kimtsin da ya kamata mutum ya yi domin tarbin wata Ramadana mai albarka shine shiri da kimtsi na ibada, ya zare dantse wajen bautar Allah mai girma ɗaukaka a cikin wannan lokaci na Ramadana, shine yawaita tuba da kuma neman gafarar Ubangiji mai girma da ɗaukaka. Wannan shine babban aikin da ake son mutum ya yi, don zunubai suna iya hana Allah ya karɓi ayyukan mutum da yake aikatawa. Shi yasa ake son musulmi duk lokacin da zai shiga wani lokaci ko wata ibada mai girma, ana son mutum ya tuba don ya fuskanci wannan lokacin ko kuma wannan ibadar da zai aikatawa. Tuba tana daga cikin abubuwan da ake son kowa ya gabatar ya tarbi Ramadana da shi. Ya tabbata a cikin hadisi ingantacce wanda Ibn Majah ya ruwaito shi cewa Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mutane guda uku ko sun yi ayyuka Allah baya karɓa ayyukansu, sannan ba za a ɗaga ayyukansu zuwa sama ba, Allah ba zai karɓi ayyukansu. Na farko ya ce wanda ya jagoranci mutane suna ƙyamar shi. Na biyu, matar da ta kwana mijinta yana fushi da ita. Na uku, wato wanda yake gaba da wani, to Allah ba zai karɓi ayyukan shi ba sai sun shirya. Shi yasa kada ka yarda Ramadana ya zo ya same ka kana ƙiyayya da gaba da wani. Manzo Allah ya ce Jibril ne ya zo ya ce min Allah ya ce in gaya maka duk wanda Ramadana ya zo har ya wuce bai shiga cikin jeren giyar waɗanda ake ma gafara, to wannan mutum ya taɓe. To yana daga cikin kuwa abin da zai sa mutum ya taɓe, ya zama na yana gaba da wani ko kuma yana ƙiyayya da wani. Kada ka yadda, kada ki yadda Ramadana ya zo ya iske kana gaba da wani ɗan uwanka musulmi. Wannan haɗari ne mai girman gaske, sannan yana hana Allah ya karɓi ayyukan mutum.